A yau tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo ke cika shekaru 71 a duniya. An haife shi a ranar 2 ga watan Agustan shekarar 1954 a garin Zaria da ke jihar Kaduna. Namadi Sambo ya gudanar da karatun firamarinsa a makarantar Baptist a jihar Kaduna da kuma makarantar firamare Kobe da ke jihar Bauchi da makarantar Towns One da ke Zaria. Ya kuma halarci makarantar sakandare ta gwamnati wacce a yanzu aka canza mata suna zuwa Alhuda Huda College a Zaria daga shekarar 1967 zuwa 1971. Sannan ya halarci Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, inda ya samu digirinsa na farko a fannin zane-zanen gine-gine a shekarar 1976 da kuma digirinsa na biyu a 1978. Namadi Sambo ya gudanar da aikin hidimar ƙasa a makarantar ayyuka da gidaje ta jihar Oyo a 1979. Daga nan sai ya fara aiki a matsayin injiniyan gine-gine mai zaman kansa. Ya fara gudanar da siyasa a jiharsa ta Kaduna, inda a shekarar 1988 aka naɗa shi a matsayin kwamishinan ayyuka, sufuri da gidaje a Kaduna. A watan Afrilun shekarar 2007 aka zaɓi Namadi Sambo a matsayin gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. A shekarar 2010, bayan rasuwar shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, an rantsar da Goodluck Jonathan a matsayin shugaban ƙasa, inda shi kuma ya zaɓi Namadi Sambo a matsayin mataimakinsa. A ranar 15 ga watan Mayu shekarar 2010 ne Majalisar Dokokin Ƙasa ta karɓi takardar naɗin Sambo a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. A ranar 18 ga watan Mayu shekarar 2010 ne majalisar ta amince da naɗin nashi. A ranar 19 ga watan Mayu shekarar 2010 ne aka rantsar da Namadi Sambo a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a hukumance, inda ya aiki har zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2015. Tun bayan saukarsa daga mulki, Namadi Sambo ya yi baya da harkokin siyasa, inda ya mai da hankali wajen gudanar da ayyukansa. A watan Yuni shekarar 2022, wasu rahotanni suka bayyana cewa Sambo ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC, amma ya karyata wannan zarge-zarge, yana mai jaddada cewa yana nan a jam'iyyarsa ta PDP. Shin wane fata za ku yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.